Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na biyu. Ba ni na tashi ba sai da gari ya haske sosai na miƙe ina salati. Na ɗauko dankali na da na kasa ci tsabar baƙin ciki ba tare da na yi masa komai ba. Na juye a kwano na sa miyar, Allah ya taimaka ba ta yi tsami ba, na fara ci. Ina gamawa na ɗaure kwanukan, na je na hura wutar ruwan wanka. Wutar na kamawa na ɗora ruwa. Cikin ikon Allah ya yi zafi, na juye na je na yi wanka. Ina fitowa na wuce ɗaki da gudu saboda sanyin da ake. Duk da ɓacin ran da nake ciki bai hana ni yin kwalliya ba. Duk da yau ba wata kwalliya ne ba, bayan mai da na shafa sai faura da tozali da na sanya a idona. Na nufi gurin kayana na ciro doguwar riga ta atamfa mai ratsin bulu da fari, tana ɗauke da manyan flowers. An bi kowane gurin da ado na stone fari mai kyalli. Kasancewa ta mai jiki amma ba can ba da tsayi daidai misali yasa rigar ta min ɗas. Dama ɗinkin an gwada ni. Bayan na gama shiri na nemi guri na zauna, na fara tuno maganar Dauda mai shago da ya ce min wai Abba na yana gidan wani Alhaji kuma zai taimaka masa. Shin Abba ya san halin alhajin ne ko kuma ciwon kafar ne ya ishe sa? Ni kaɗai nake ta sambatuna, na haɗe da fashewa da matsanancin kuka. Sallamar Malam Ahmad ne ya sanya ni miƙewa ina share hawayen fuskata da hannu. Ba nan zan yi tunanin hodar da na shafa ta goge ba saboda ina cikin damuwa. Wa alaikum salam, na amsa masa fuska a tamke. A iya tunanina shine yayi wa Abba na hanya tun daga shi ya dawo, amma Abba na yana can. Har cikin gida ya shigo ya tsaya a bakin ƙofa yana mai kallo na haɗi da cewa, "Ilham, abban ki ne ya aiko ni, ya ce wai ki shirya za a zo ɗaukar ki da misalin ƙarfe 1 na rana." Kallonsa kawai nake saboda tsanarsa da nake ji ya sa magana ma na kasa yi masa. Tunda haka ya zaɓar wa Abba na, duk da na san abban ba yaro ba ne. Cikin takaici na buɗe baki kamar mai koyon magana na ce to, na koma ɗaki. Shi ma ya fita. Ina nan zaune a ɗaki ina in saka wannan in warware har lokaci ya tafi. Na kasa gane inda Abba ya dosa. Yana nufin za mu bar gidan nan kenan ko mu koma gidan wani? Wannan ai kaskanci ne, na faɗa ina mai jin ciwon tafiyar da Abba na yi. Kiran sallar ƙarfe 1 da na ji an yi ne ya sa gaba na tsananta faɗuwa. Na mike ina ambaton sunan Allah. Gashi kaf garin nan babu dangin mu sai yan uwa da abokan arziki. To gurin wa za ni? Wa zai taimaka mini? Da wannan tunanin na je na ɗauro alwala na dawo na kabba da sallah. Ina idarwa na dinga kwararo addu'a akan idan tafiyar nan tawa ba alkhairi bace Allah ya wargatsa ta. Kwan ɗin mota da na ji a ƙofar gidanmu ne yasa gaba na tsananta faɗuwa. Na miƙe kamar mara gaskiya ina ta zancen zuci. Assalamu alaikum, na ji an rangaɗo sallama ba tare da na san mai yin sallamar ba. Na amsa da wa alaikum assalamu. Na yafo makaramin mayafi na fito domin in ga mai sallamar. Ina fitowa na ga wani matashi hannunsa riƙe da bukullin mota yana kallo na. Ni ma kallonsa nake. Daga ƙarshe na ce, "Kana son wani abu ne?" Ya ce direban ya ce, "Dama an ce in zo mu tafi ne." Tsaki na ja a hasala na ce, "In jiwa? Ni fa babu inda za ni. Ka je ka ce wa Abba ni babu inda za ni. Kar ka kuma dawowa. Idan ka sake dawowa wallahi sai ne maka ihu in ce wai in ce wayo ga kwarto." Da jin haka direban ya haɗa hannayensa biyu alamun ban haƙuri ya ce, "Na ji, ba zan kuma dawowa ba, amma ki zo mu tafi, jikin mahaifinki ya tsananta." Abinka da ɗa da uba. Na yi sauri na shiga ɗaki na ina kuka, na ɗauko wata 'yar ƙaramar jakata wacce ke ɗauke da kaya kala huɗu, sai hijabi biyu da niƙab da safa. Na fito ina cewa mu je, muryata har rawa take. Bayan direban ya shiga nima na shiga gidan gaba muka shilla titi. Cikin hukuncin Ubangiji muka iso Sharaɗa. A wurin tangame man gida na ga direban ya ɗan tsaya yana danna hon alamun a buɗe masa. Ni ko sai karewa tsarin gidan kallo nake. Har ga Allah gidan nan ya haɗu, sai ka ce ba a talauci a duniya. Na tambayi kaina ina daɗa karewa gidan kallo kamar yar ƙauye. Tafiyar da motar na ji tayi ne yasa ni mayar da hankali na ga inda muka dosa. Muna shiga sai na raina kaina saboda iya haɗuwa gidan ya haɗu. Ga shi ƙato, ga fulawoyi masu kyau, ga gurare daban-daban, kuma ga gurin wanka har da gurin lilo. Can gefe kuma wata haɗaɗɗiyar kujera ce mai masifar kyau. Bayan direban ya yi fakin ya min izini da in fito, na fito da yar jakata wacce na ɗora akan cinyata tun shiga ta mota. "Biyo ni mu je ciki." To, na ce masa ina bin duk inda na ga yayi. Wata hanya muka bi wacce ta sada mu da haɗaɗɗen falon gidan. Nan fa na ci gaba da ba wa ido na abincinsa ta fannin kallon kujerun da ke zagaye a falon. Daga ganin tsarin gidan zaka tabbatar da naira ta yi kuka balle ka shigo ciki. "Ki zauna," direban ya ce min. Na zauna kamar yadda ya faɗa mini. Gani na ya tafi ya bar ni, baka jin karar komai sai na AC da TV. A halin yanzu kallon TV baya gabana sabda burina kawai in ji inda Abba na yake. Na jima a zaune kafin wata farar mata mai jiki akalla za ta yi shekaru 50 ta fito. Fara ce ta fuskar nan tata ta sha fashin goshi, hannunta kuwa ya ji zobunan gold. Cikin fara'a ta karaso ta zauna kujerar da ke kallon tawa kafin ta ce, "Ashe har kun iso, to waye ya faɗa mata?" Katse kasa tunanin nawa nai da cewa, "Eh, ina yini hajiya, lafiya lau, ya karatu, ya ƙoƙari?"
Na amsa da lafiya lau, ina mai sunkuyar da kaina ƙasa. Miƙewa na ga Hajiyar ta yi, ta je gaban wani ƙaton firij mai rijiya, ta ɗauko min ruwan gora, ta buɗe wani botiki, ta ɗibo min cincin da ta ajiye min a gabana, da ta ajiye min a gaban wani tebur da ke gabana. Har yanzu bata zauna ba, na ga ta wuce ciki. Bata jima ba sai gashi ta fito, hannunta riƙe da plate na abinci mai ɗauke da shinkafa da miya da vegetable, ta ajiye a gabana. "Ki ci 'yata, na san ba lallai kin ci abinci ba." "To kawai," nace, na fara cakular abincin kamar wacce take koyo. Ban wani ci da yawa ba, na ajiye cokalin, na sha ruwa. Ina jira in ji musabbabin kawo ni gidan nan, amma har yanzu ban ji ta ce komai ba. Sai da muka ɗau tsawon lokaci a zaune kafin na ji ta ce, "Ke ce Ilham ko?" Na amsa da "Eh Hajiya, ni ce." "Good, babanki ne yasa a taho da ke a bisa yardarsa akan cewar zaki fara aiki a gidan nan, da kuɗin da za a biya ki a kai shi a yi masa magani." Gabana na tsananta faɗuwa, ido na ya kaɗa ya jajir. Na ce, "Eh, na sani, ina abban nawa?" Hajiyar ta ce, "Yana hospital ana yi masa aikin kafar." Wato har abba ya kai kansa ba tare da ƙara shawarta ta akan ko na amince da aikin nan ba ko? Lallai abba, na fara ina ce mata. "To Hajiya, ko zan iya ganin sa?" "Eh, za ki iya ganin sa, sai dai ba a gidan nan yake ba, ba a gidan nan yake ba, yana asibitin Murtala. A razane na dafa ƙirji tare da cewa, "Asibitin Murtala kuma? Ashe abin yayi yawa. Ni da aka ce yana asibitin gidan nan," na faɗa ina share hawayen da suke ambaliya a fuskata. Hajiyar ta ɗaga waya ta danna lambar direba. Bai jima bai zo ya durƙusa a gabanta. Cikin ba da umarni Hajiya ta ce, "Ka kai Ilham asibiti da aka kwantar da babanta." Direba ya ce, "An gama Hajiya, ta so mu je." Na miƙe jiki a sanyaye, dole na bar kayan a nan na wuce. Muka shiga mota muka lula asibitin. Muna isa direba ya fakin tare da cewa, "Ki yi sauri, lokacin ziyara ya kusa ƙurewa." Na yi azabar fitowa, yana gaba ina bin sa a baya, har muka shiga wani ɗaki mai lamba 5. Muna shiga na hango abba na a kwance, an naɗa kafarsa da bandeji, iya yau ya rame sosai. Ni kam na rasa ganewa shin ciwon ne ya sa shi, shin ciwon ne ya tasa shi, ko kuma shine ya kawo kansa? Har yanzu ba mu sami mai bani amsa ba. Taron da na yi ne taron da na je na yi ne yasa na karasawa kusa da shi ina cewa, "Abba, sannu, ya jiki?" Cikin murya irin ta marasa lafiya Abba ya ce min, "Jiki da sauƙi, na warke. Yau aka yi aikin, zuwa jibi idan sun ga jikin ya warke sun ce za su sallame mu." Na ce, "To alhamdulillah Abba, yanzu gidan aikin kenan zan koma?" Abba ya ce min, "Eh man, ai sai kin yi na wata 7." Na zaro ido saboda kar in tayarwa da Abba hankali yasa na ɓoye damuwa ta ce masa, "Kar ka damu Abba, lafiyar ka ta fiye min komai a duniya. Farin cikin ka shine nawa, samun lafiyar ka ita ce farin ciki na." Abba ya shafi kaina yana sanya min albarka. Shigowar likitan da ke duba shi ne yasa na koma kan kujera. Sai yanzu direba ya ce, "Baba, ya jikin dai?" Abba ya amsa fuska a sake, "Na samu sauƙi alhamdulillah." Direba ya ce, "Za mu wuce to." Babu inda na iya, haka muka dawo gidan su Hajiyar. Wannan karan na same ta ita da wani saurayi wanda nake tunanin kamar na san fuskar. Nazari na shiga yi tare da tunanin a ina na taba ganin sa. Kyakkyawan saurayi ne, dogo, fari tas, dan shekara 32. Fuskar sa masha Allah. A taƙaice dai shi din ba mummuna ba ne. Kansa na kan cinyar Hajiyar yayin da gangar jikinsa ke kan kujera 3 seater. Da sallama na karasa kafin na ce, "Hajiya, mun dawo." Hajiyar na fara da fara'ar ta ce, "'Yata, zo ki zauna." Ta nuna min kujera mai zaman mutum ɗaya. Yaron nata da na ji ta kira da mai son na ji ya ce, "Momi, wannan kuma wace ce?" Hajiyar ta shafi kwantaccen gashin kansa kafin ta ce, "Ka mance maganar da aka yi da daɗin jiya akan yar aiki da kuma rashin lafiyar mahaifinta?" Gani na ya sa a baki haɗi da galla min harara. Ni kuma sunan da ta kira ni da shi ne ya mugun ɓata min rai, wa yar aiki. O momi, yanzu ta je ta gyara min fat ɗina. Ibrahim na nan zuwa anjima. Waro ido ne saboda a halin yanzu na gano shi sarai, ga kuma yanayin maganarsa kamar ta mace. Wato shine ko? Lallai zan gasa maka aya a hannu, na faɗa ina kawar da kai na daga kallon su. Na san shi kan bai gane ni ba, amma ni na gane sa saboda wannan katon gilashin da na sa wanda ya mamaye ilahirin fuskata. Jira kawai nake in ji Hajiyar ta ce, "Tashi ki tafi," amma shiru, ina zaune kamar gunki. Ganin Hajiyar bata sake waiwaya ta ba yasa ni kallon TV, ba dan ina fahimtar abin da ake yi ba, kawai dai mutanen da ke drama nake kallo a tashar Arewa 24. Bayan wasu sa'o'i na jiyo muryar Hajiya na cewa, "Ke Ilham, je ki gyara fat ɗin mai son, an jima yana da bako." Na amsa da to. Dama burina in bar gurin, na gaji da zama gurin su. "Ina ne fat ɗin mai son? Oya, je ka nuna masa, yau ta zo fa." Fuska a yamutse haɗi da kallon kyama da wulakanci ya taso, bai ce min komai ba, ya fita a ƙofar shigowa falon Hajiyar. Ni ma na bi na bishi. Mun ɗan yi tafiya sannan na ga mun iso wata ƙofa mai ɗauke da madubi. Yana zuwa ya danna wani abu a jikin bangon, na ga ƙofar ta buɗe, ya shiga, ni ma na shiga. Irin haɗuwar falon Hajiya kusan iri ɗaya da nasa, amma a nashi falon wani tangamemen frame mai ɗauke da hotonsa wanda ya bayyanar da kyawun fuskarsa. Gashi gwanin ban sha'awa, murmushi yake. Ni ko nace duk wannan cin maganin da yake dama yana dariya. In ka gama.
In kin gama nuna ƙauyancin, ki zo ki wanke min toilet, ki gyara min ko na baki minti 30. Rai a ɓace na kalle sa, sai kuma na sunkuyar da kai. Ba na son in nuna raina ya ɓaci ya sami damar tura min haushi. Ba tare da na yi tunanin da ba tare da ya nuna min toilet ɗin ba ya fice yana waƙa ƙasa ƙasa. Zubewa ne akan kujera tare da zuba tagumi, nace shi kenan, na kaskantar da kaina, na shiga uku. Ko ma zagi na mutanen gidan nan suka yi, haka zan daure. Allah ka wadata mu. Cikin azama na miƙe na buɗe wata ƙofa wacce nake da tabbacin nan ne bedroom ɗinsa, saboda gado da na gani da madubi da durowa. Gadon na fara gyarawa kafin na je na wanke toilet. Na ma rasa ya zan yi in tsara abin da zan fara. Duk abin da ya zo min shi nake yi. Tashi ɗaya na gama gyara komai. Cikin hanzari na kunna burner, na sa turaren wuta mai kamshi ya gama ɗakunan duka. Ina shirin ficewa na ji ya ce, "Ke." Tsayawa na cak ba tare da na juyo ba. "Ke, wai me kike takama da shi ne? Na ga alamun kina da girman kai. Oya, shiga ki faɗa ki dafa min indomi." Wannan maganar da yayi ne ta sa juyowa na kalle sa, na ga ko a jikinsa so yake yi ma ya ci gaba. Karo na farko da na fara yi masa magana kenan. Na ce, "Ba wai dan na zo gidanku aiki shi zai sa ka dinga wulaƙanta ni ba. Ni bana ɗaukar raini, so ka kiyaye." Duk wannan maganar da nake yi a tsorace nake yin ta, saboda cikin ƙarfin hali nake yin ta. Tashi ɗaya na ga fuskarsa ta rikide kamar ta mahaukacin zaki, ya fara tunkaro ni. Yunkurin guduwa na fara yi, amma ina, sai na ga ƙofar ta rufe ruf, na kasa budewa. Fitsari ne kawai bai zubo min ba. Na shiga tashin hankali da kuma nadamar gargaɗin da ne masa. Na yi tsammanin zai min duka har in kasa tashi, sai kuma na ga ya share ni, ya koma kan kujera ya zauna tare da daka min tsawa ya ce, "Fice min a ɗaki tunda ba na ubanki ba ne. Ni ba za ki kawo min rainin wayo ba. Kar ki manta mahaifinki na asibiti, kuma muke da ikon yi masa komai. Wallahi kin ji na rantse sai kin yi nadamar wannan rashin kyautatawar da kika yi mini." Knocking ɗin da aka yi ne ya sa shi cewa, "Yes, waye?" Ba tare da mai knocking ɗin ya ce komai ba ya shigo yana cewa, "Mubin." Mubin ya faɗaɗa murmushinsa kamar ba shine mai surfa min ruwan masifa ba. Ni na riga da na gane shi, har shi ma Ibrahim ɗin na gane shi, amma ban nuna musu da hakan ba. Jira kawai nake su dan kauce daga bakin ƙofar in wuce. "Mubin, ka ce ka kamo mutuniyar a hannu." Cikin rashin fahimta Mubin ya ce, "Kai faɗan iska ne, bana son ka ja min raini, wannan yar aiki ce." Ibrahim na dariya ya ja hannun Mubin. Ina tsaye ina kallon su suka zube akan kujera, ni kuma na yi hanyar fita. Abin mamaki ban yi ji ya yi yunkurin hana ni ba, na fice da sauri. "Mubin, wato ni zaka raina wa hankali ko? Masifar ma bata bar kaina ba. Kai ke nan kullum cikin faɗa. Naga inda matarka za ta yi." Ibrahim ya faɗa yana tuntsirewa da dariya. "Kaga idan ba maganar arziki bace ta kawo ka, ka fice min, bana son sakarci. Ya kuma zaka miƙe?" Ibrahim ya faɗa yana kallon Mubin. "Waccan banzar ce ta ɗora indomi, kaga ta fice tunda ba ta da asara. To je ka duba, ni dai ina jiran ka. Ka san jibi ne fa ya kamata a ce daga yau mun kammala komai." Ba tare da Mubin ya sake magana ba ya wuce kicin, ya juyo indomi a plate, ya sa fork, ya kawo gaban Ibrahim ya ajiye akan wani kyakkyawan tebul. "Bismillah," Mubin ya ce yana yi wa Ibrahim nuni da hannu. A tare suka fara ci, ba wani sosai suka ci ba. Mubin ya buɗe fridge ɗin da ke gefen sai ya fiddo musu da Chivita, ya zuba musu a cikin glass cup suka sha. Hamdala suka yi, kana aka tura tebul ɗin gefe. Mubin ya miƙe, Ibrahim na kallon ikon Allah. Dining ya je ya buɗe flask, ya tsiyaye ruwan zafi a ƙaramin cup, ya jefa Lipton tare da buɗe gwangwanin madara ya zuba da Milo da zuma. Yana shirin sake zubawa a wani cup ɗin Ibrahim ya ce, "Mrs. Achichi, ni dai na koshi, ka sha kai dai." Hararsa Mubin ya sa ƙaramin cokali a cup ɗin, ya taho yana juya tea ɗin, ya zauna a kujera mai kallon Ibrahim. Sai da ya gama yangar shan tea ɗinsa sannan ya ajiye cup ɗin, duk da bai shanye duka ba, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya kafin ya ce, "Ina sauraron ka." Ibrahim ya fara magana kamar haka: "MM Chicken Republic na buƙatar sabbin ma'aikata. Ka sani, ka sani, na sani, wannan taron da za mu sake yi shine zai sake ƙaro mana dubban masoya su so abincinmu. Mu muna Kano, su kuma suna Lagos. Gashi Daddy yana Egypt, kuma dole jibi taron zai kasance tunda an riga an yi sharing din invitation card tuntuni." Mubin ya yi gyaran murya kafin ya shiga ya shafi gefen fuskar ta kafin ya ce, "Da farko za mu haɗa taron ne akan inda suke gudanar da al'adunsu. Na biyu kuma za mu gudanar da taron don samun ɗaukakar kamfaninmu. Abinda nake so da kai shine ka binciko mana yanayin bikin yankin nasu da inda suke gudanar da ayyukansu da kyaututtukan da suka fi jin daɗi da su idan an yi musu." Cikin farin ciki Ibrahim ya ce, "Insha Allah. Ka san inda na ji daɗi kuwa?" Yana maganar yana kunna data ya hau WhatsApp na wayarsa yana magana da wani abokinsa mai suna Abdul. A Mai suna Muhammad Alfa. Sai da suka jima suna tattaunawa kafin na ji ya ce, "Alhamdulillah, an wuce gurin, saura wani kuma." Ya ajiye wayar yana murmushi. Kallonsa Mubin yayi.